Yanda hackers ke samun password ɗin mutane cikin sauƙi. Na san mutane da yawa kan yi mamaki ta yaya ake hackers suke samun password ɗin mutane cikin sauƙi. A wasu lokuta sai mutum ya dinga mamaki shi wani sananne ne, wa zai ɓata lokacin shi akan shi wurin hacking. A yau insha Allah zan kai mu wani haja ko kuma in ce wani website ta yadda za ku ga inda ake samun password ɗin mutane cikin sauƙi. Farko, idan ka buɗe browser ɗinka ko kuma ka je Google ka rubuta Intelbase, ko kuma ka je address bar ɗinka ka rubuta intelbase.is, zai kai ka wannan website ɗin. Kana zuwa wannan website ɗin, za ka ga sun sa wani email by default, wani customer care something something haka by default, wanda za ka ga sun faɗi cewa an samu breach guda huɗu ko biyar a kansa. A sama za ka ga inda za ka sa email ɗin da kake so kai searching password a kan shi. Kana sa email ɗin a wurin, zai ɗan yi searching, yana searching zai kawo maka wannan interface ɗin. Da ya kawo maka wannan interface ɗin, za ka taɓa wannan databases ɗin. Kana taɓa wannan database ɗin, zai buɗe maka wani page. A page ɗin za ka ga password ɗin gaba ɗaya, a wasu lokuta har da website ɗin, a wasu lokuta ma har da username. Wannan manhajar ta fi illa ga mutanen da ba sa canza password akai-akai da kuma wanda suke amfani da password ɗaya a wurare da yawa. Idan ka san cewa ka jima baka canza password ɗinka ba, ko kuma kana amfani da password a wurare da yawa, ka je ka yi maza ka canja. Wannan bidiyon na yi shi ne don koyarwa, duk wanda ya amfani da shi wurin yin wani laifi ba da yawuna ba. Jazakumullah, sai mun sake haɗa wani shiri na gaba.